الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau 17 ga watan Jimadal Akhira, hijira 1443, domin ci gaba da karanta wannan littafi na Umdatul Ahkam. Muna nan cikin babin da yake magana akan al'imama, shugabanci ko limanci. Mun karanta hadisi guda ko hadisi na farko a cikin babu. Yau za mu tashi hadisi na biyu insha Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فلا تختلفوا عليه، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده قولوا ربنا لك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته وهو شاك، فصلى جالسا، وصلى وراءه قوم قياما، فأشار إليهم أن اجلسوا، فلما انصرف قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده قولوا ربنا ولك الحمد، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. رواه مسلم. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na farko, an Abi Huraira radiyallahu anhu, daga Abu Huraira Allah ya yarda da shi, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: innama ju'ila al-imamu liyutamma bi, hakika an sanya liman ne domin ku koyi da shi, fala taktalifu alaihi, kada ku saba masa cikin gabatar da ayyukan sallah. Fa idza kabbara fakabbiru, idan liman ya kabbara harama kuma ku kabbara harama. Wa idza raka'a farka'u, in yi ruku'u kuma ku yi ruku'u. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, qulu rabbana lakal hamd, kuma sai ku ce rabbana lakal hamd. Wa idza sajada, idan liman yayi sujada, fasjudu, kuma sai ku yi sujada. Wa idza salla jalisan, idan liman yayi salla a zaune, fasallu julusan ajma'u, kuma gaba ɗaya sai ku yi sallah a zaune. Hadisi na biyu, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha Allah ya yarda da ita tace: salla Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama fi baiti, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah a gida, wa huwa shakin, yana jin lalura, ba shi da lafiya, yana cikin tsananin rashin lafiya. Fa salla jalisan, sai Annabi ya salla yana zaune. Wa salla wara'ahu qaumun qiyam, sai wasu mutane suka yi sallah a bayansa, su kuma sai suka tsaya. Fa ashara ilaihim, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu nuni, anijlisu, cewa su zauna. Falamman sarafa, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da sallah, qala, ya ce da su: Ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, an saka liman ne domin ku koyi da shi. Fa idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'u ku yi ruku'u. Wa idza rafa'a farfa'u, in ya dago ku dago. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan ya ce sami'a Allahu liman hamida, qulu, ku kuma sai ku ce rabbana wa lakal hamd. Ku sai ku ce rabbana wa lakal hamd, ya Ubangiji godiya gare ka take. Wa idza salla jalisan, idan ya salla a zaune, fa sallu julusan ajma'u, kuma gaba ɗaya sai ku ainihin yi sallah a zaune. An gane hadisan nan guda biyu gaba ɗaya suna magana akan koyi da liman. Ina fata an gane, suna magana akan ainihin koyi da liman, da hadisin Abu Huraira da hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, suna magana akan cewa an saka liman ne a sallah domin ku rinka koyi da shi. Duk abin da ya aikata kuma irin wannan abin za ku aikata. Kamar yadda na faɗa karatun da ya gabata, ba a san ku saba masa a cikin ayyuka. Duk wanda yake riga liman aiki to ya aikata haram, sallarsa ba za ta karɓu ba. Wanda yake yin aiki tare da liman ya aikata makaruhi, ladan sallarsa zai tauye. Wanda yake yin aiki bayan liman ya aikata daidai, sallarsa za ta karɓu. Ina fata an gane. Haka wannan shine sako na farko da waɗannan hadisan suke isarwa. Na biyu shine kadiyar cewa liman da mamu, wajen liman yana sallah a zaune ko yana sallah a tsaye, ya ya kamata mamu su kasance wajen koyi da liman. Mun ji hadisi na farko yadda Nana Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito cewa Annabi ya ce in liman yayi sallah a zaune kuma ku yi sallah a zaune gaba ɗaya. Ga hadisin Nana Aisha radiyallahu anha tace Annabi yana sallah, wasu suka zo suna yin sallah a bayansa, sai nuna musu gaba ɗaya ku zauna. Ina fata an gane. To sai malamai suka yi saɓani, aka yi saɓani akan cewa ya ya kamata mamu da liman su kasance. Dole ne idan liman ya zauna ku zauna, dole ne idan ya miƙe ku miƙe, ko ya ya kamata a kasance? Wasu daga cikin malamai suka ce idan liman ya zo yana sallah a tsaye, mamu za su sallah a bayansa a tsaye. Idan liman ya zo yana sallah a zaune, mamu za su sallah a bayansa a zaune. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, shi kan mamu ba zai zauna ba, mutukar lafiya lau yake, ko da liman ya zauna kai kai kyam kai sallah ka a tsaye. Amma Imam Ahmad rahimahullah sai ya zo ya haɗa hadisan guda biyu ya fitar da hukunci. Ina fata an gane karatu. Hukuncin da ya fitar cewa idan ya zama liman ya zo yana sallah, ya fara yin sallarsa a tsaye, sai wani dalili ya sa na rashin lafiya ko kaza da sauransu, sai ya zama yanzu sai dai ya zauna ya ci gaba da yin sallar a zaune, ba zai ci gaba da yin ta a tsaye ba. To a daidai wannan gabar mamu za su sallah a bayan liman a tsaye wujuban. Na fata an gane karatu. Ba za su sallah a bayan liman a tsaye wujuban, saboda liman ya fara sallah a tsaye, daga baya wani dalili ya sa ko rashin lafiya ko kaza sai ya zauna, saboda haka mamu za su sallah a bayansa su ma a tsaye. Na fata an gane karatu. Dalilinsa ya ce sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a lokacin da ba shi da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune yana sallah, sai na Abubakar yana bayansa yana koyi da sallarsa a tsaye, mutane suna bayan sai na Abubakar suna koyi da sallarsa a tsaye. Na fata an gane karatu. Ya ce amma idan liman ya fara sallah a zaune saboda wani dalili na rashin lafiya bai ba shi dama ya sallah a tsaye ba, sai ya zauna ya fara sallah, to su kuma mamu za su yi sallah a bayansa a zaune mustahabbi. Ya halatta mamu su ma su zauna su sallah a bayan liman a daidai wannan lokacin alal alastihbab. Shine wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu cewa su zauna.
Ina fata an gane karatu. Kun ga ra'ayin Imam Ahmad ya haɗa hadisan guda biyu, duk an yi aiki da su. Amma kaucewa ra'ayin Imam Ahmad, to na farko na iya jawo maka ko dai nasku, ka ce ai wannan hadisin ɗaya ya shafa ɗaya, tunda na sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin rashin lafiya shi ya zo a ƙarshen al'amari, bayan shi bai daɗe ba ya mutu, saboda haka da shi za mu yi aiki, sai ka ajiye wancan na farkon baka yi aiki da shi ba. Na fata gane. Amma in ka haɗa fatawar Imam Ahmad, in ka riƙe ta abuwan, sai ta haɗa maka aiki da hadisan guda biyu. Dan liman ya fara sallah a tsaye, larura ta sa ya zauna, to ma ku ba za ku zauna ba, za ku ci gaba da sallah bayan sa a tsaye. Amma idan liman ya zo ya fara kulla sallarsa a zaune, dama can bai samu kudura ya miƙe ya yi ta tsaye ba, a zaune ya fara, to kuma babu za ku sallah a bayan liman a zaune mustahabbi, laisa wajiba. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba: وعن عبد الله بن زيد أكلكو القطني الأنصاري رضي الله عنه قال: حدثني براء بن عازب وهو غير كذوب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قال سمع الله لمن حمده لم يهني أحد منا ظهره حتى يقع رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجدا، ثم نقع سجودا بعده. رواه مسلم. Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Abdullahi bin Yazid ya rawaito shi, kala yake cewa: haddasani Barra'u bin Azib, Barra'u bin Azib ya bani labari, wa huwa ghairu kadhub, kuma shi ba maƙaryaci ba ne. Kala yake cewa: kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, idza qala sami Allahu liman hamida, lokacin da ya dago daga ruku'u, yana dagowa ne yana cewa sami Allahu liman hamida, ya ce lam yahdi ahadun minna dhahrahu, ba wani a cikinmu da yake motsa bayansa, hatta ya ƙara Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sajidan, har sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yana mai sujada, summa naqa'u sujudan ba'da, sannan mu ma mu tafi mu yi sujada bayan sujadar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim. Abinda ko saƙon da hadisin yake isarwa, ita kalmar sami Allahu liman hamida, lokacin da kake ruku, ana so da tafiyar ka zuwa miƙewa da faɗan wannan kalmar a yi su a tare. Kana ɗagowa kana sami Allahu liman hamida, kana gama miƙewa ka gama faɗa, haka ake so. Kana tsayen nan sai ka ce hamda, sai ka karanta hamdan kasira. Ina fata an gane. Kana tsayen nan, to a daidai wannan lokacin, abuwan kai, kana tsaye za a karanta rabbana wa lakal hamd ko rabbana lakal hamd, sannan kai hamdan kasira. Ina fata an gane. To a daidai wannan lokacin da mamu suke bayan liman, ya taho yana sami Allahu liman hamida, ba magana ka riga shi miƙewa, shiru za ka yi, ka tsaya ka ci gaba da ruku'unka har sai ka ji ya gama faɗar sami Allahu liman hamida, alama ce ta cewa yanzu ya gama ruku'u, ya miƙe a tsaye. Sannan kai ma ka fara ƙoƙarin ɗagowa daga ruku'u. Lokacin da kake ƙoƙarin ɗagowa daga ruku'u, shi kuma yana rabbana wa lakal hamd. Ina fata gani. Kana tsayawa daga ruku'u, ka gama sami Allahu liman hamida, shi kuma ya gama rabbana lakal hamd, kai za ka fara rabbana lakal hamd, shi kuma yana ƙoƙarin tafiya sujada. Duk a wannan lokacin ko ɗan yatsan ka ba zai motsa ba har sai ya daidaita a sujada. Kai kuma wal'alla kafin lokacin ka gama batun rabbana lakal hamdu, sannan kai ma ka fara ƙoƙarin tafiya sujada. Shi ne hadisi sabon da hadisin Barra yake isarwa, ya ce ba wani a cikinmu da yake motsa bayansa da niyyar sujada har sai mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yana ainihin mai sujada.
Na fata an gane karatu. Kaga wannan shine cikakken koyi da liman, sai da yayi sannan kai. Wannan shi ake kira koyi. Amma duk wanda ka riga shi, ba koyarsa kai ba, sai da ku kai Allah ya baka sa'a ka riga shi. Ina fata an gane yawa, ba koyi kai da shi ba. Inda koyi ne, da sai ka tsaya ka ne me zai sannan kai ma sai ka kamanta. Hadisi na gaba: عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اذا امن الامام فامنوا، فانه من وافق تامينه تامين الملائكه غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. Wani hadisin na Imam Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza ammana al-imam fa amin, idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin. Fa innahu, haqiqa al'amarin da sha'ani, man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika, duk wanda amin ɗinsa ta dace da ta mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Na ka duk sallah, shi yasa aka ce tsakanin salloli yana zama kafara ga zunubai, daga azhar zuwa al'asar, daga magariba zuwa isha, daga isha zuwa asuba, yana zama kafara zunubai saboda samun irin wannan darajojin. Na fata an gane. Daga saƙon da hadisin yake isarwa, liman yana cewa amin, su ma mamu suna cewa amin. Domin wasu sun kafa hujja da hadisin akan cewa liman baya cewa amin. Sai suka ce iza ammana al-imam, ai ma'anarsa idza balaga al-imam mawqifa amin, idan liman ya kai wurin da ake cewa amin, kuma ku ce amin. A liman yana faɗar amin saboda annabi ya faɗa, sahabbai sun faɗa, kuma duk limamai ne. Sai da ya halatta liman ya ce amin. Bal ma daga liman ya gama karatun suratul Fatiha, ya karanta aya ta ƙarshe, ya halatta ku faɗa amin din ma a tare, domin a nan kowa ba fituka yake yi tasa ta dace da ta mala'iku. Ba za ka ce sai liman ya gama faɗa sannan za ka faɗa ba. Na faɗa gane, ya halatta ku faɗa a tare da ainihin Imam, saboda amin a ƙarshen Fatiha ismul fi'ili ne, shi baya daga cikin suratul Fatiha. Amin ba suratul Fatiha ba ne, baya daga cikin karatun Qur'ani. Wani abu ne da ake cewa da shi ismul fi'il. Ma'anarsa ismul fi'il shine duk kalmar da take da ma'anar fi'ili amma kuma ba wata alama da take nuna cewa wannan fi'ili ne. Ma'anar amin shine istajib ya Allah, Allah ka amsa mana wannan addu'ar da muka yi. Ai suratul Fatiha cikin ta akwai addu'a, kuma in mutum yana karanta ta a sallah, Allah yana amsa masa. In an zo wajen addu'ar, sai Allah ya ce: "Wani abdi ma sa'ala", abinda bawa na ya roƙa an bashi. To nan ma da ka gama karatun, sai kake ƙara roƙon Allah ne ya karɓa mana wannan addu'ar da muka yi a cikin suratul Fatiha. Shine ma'anar amin. Haka za ku ga a ɗaiɗaikun bayan surorin Ƙur'ani akan samu haka, amma dai malamai sun ce yawancinsu ba su inganta ba. Na suratul Fatiha faɗar amin ɗin nan shine ya inganta. Ina fata an gane. Za ku ga wasu an gama karatun suratul Tin, ko an ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, sai ce bala wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. Wannan bai inganta ba. Za ka zo har a cikin sallah liman yana gama faɗa, za ka ji sun rude a masallaci ana bale wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. Bai inganta ba. Na fata an gane. Ba daidai ba ne, karɓa kanka asiri, ka kama abin da ya inganta. Haka shi ma an gama suratul Mulki ne ko, sai a ce menene ko tabbata barakallahu rabbul alamin ko makamancin haka, an gama karatu suratul Mulki, shi ma ana faɗa da sauran. Ina fata an gane. Saboda haka wanda ya inganta gashi nan na suratul Fatiha. Har a sallah ma ya halatta in ka gama karatu suratul Fatiha, liman ya ce amin, ma kuma su ce ne, su ce amin. Allah ya sa mu dace. Haka kenan Imam yana cewa amin, ma kuma suna cewa amin. Allah ya sa mu dace. Domin duk wanda amin ɗinsa ta dace da ta mala'iku, za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Hadisi na gaba: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف فإن فيهم الضعيف والسقيم وذا الحاجة، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. متفق عليه. يا أيها wani hadisin na Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza salla ahadukum linnas, idan ɗayan ku zai wa mutane limanci, kai ne liman, su ne mamu, za ka yi musu sallah, falyukaffif, to akramaka Allah wa dan taƙaita, a yi musu yan gajeriya. Fa inna fihim ad-da'if, a cikin su akwai rarrauna, wasaqim, akwai mara lafiya, wa zalhaja, akwai mabukaci. Fa idza salla ahadukum li nafsihi, idan ɗayan ku zai yi sallah shi shi kadai, falyutawwil, ya tsawaita iyayen da yake so, ma sha'a, iyayen da yake so. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Ina fata an gane. Kun ga hadisin da yake nunawa, yana nuna cewa ana so liman ya rinka kula da maslahar mamu da suke bin sa sallah, kada ya rinka kallon iya maslahar sa shi shi kadai. In ya zo ya tazara a karatu, tazara a karatu, tazara a karatu, a daɗe ba a yi ruku'u ba, ga mamu kuma wani kafarsa na ciwo, wani ba shi da lafiya, wani wani abu ma yake, ya ce to bari ya maza ya zo a yi sallah ya idan ya je ya ci gaba da sauransu. Kaga duk idan kai wannan tsawaitawa, sai ya zama su a karan kansu za ka cire musu son yin sallah, ko ka cire musu kaza, ko ƙarshe kana salama suna raka maka harara. Kai ba gane ne mana, kai ba gane me dalili ba, saboda ka tsawaita musu kayan sallah mai tsawo, su kuma gashi ba mai tsawo suke so ba, kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane. Kuma wannan yana kasancewa duba da waɗanda al'ummar da kake ciki. Wasu ba shakka imaninsu ya kai, duk irin yadda aka tsawaita aka yi kaza ba za su ji ba, ba za su damu ba. Ya halatta kai musu iya daidai ta su, ta yi ku tafiya duk ire-iren ku ne, kowa hafizi ne da sauransu. Wani bai mahaddacin ma, Allah ya kiyaye, bai kai zuciyarsa nesa ba, baya so ya ji kana gajeren karatu, saboda ba zai ci gyara da yawa ba. Amma in ka daɗe kana yi, zai ɗan fuskakka maka da sauransu, ya gane can da matsala, can da matsala. Ya fi so ka daɗe kana nan da na ka kai ire-iren su ne, sai kai ta zuba musu, su ta cin gyaran, kai kana cin lada, kai kana samun lada da sauransu. Na fata an gane. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi doguwar sallah. Akwai hadisin da ya ce ko ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka iya zuwa unguwa ka dawo, ya tada sallah a zahar ba a idar ba. Kamar yanzu misali a kabbara a fara sallah a zahar, ka je sabon gari ka dawo ba a idar ba. Na fata an gane. An yi wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sahabbai ne suke bin sallah, kaga su imanin su ya kai. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya yi sallar asuba da suratul Baqara, kaga izu 5 kenan. Raka'a farko izu 2 da rabi, raka'a ta biyu izu 2 da rabi. So su sahabbai ne, imanin su ya kai. Kuma wannan yayi ne wai natijar cewa mutane sun fara rauni, sun dan fara ja baya da addini, to ba wani abu da zai fusgo su illa sauraron Qur'ani. To bari a karanta musu, dama suna jin ma'anarsa, suna jin duk wa'azin da yake ciki, to bari a rattana musu dan su dawo. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ta da sallar asuba, ba a yi salama ba sai gab fitowar rana. Ana idarwa, wani sahabi ya ce irsi ya rage rana ta fito. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ta fito ma za ta tarar da mu muna ibada. Na fata gani. Da ka dan an tara sallar asuba, an tayi an tayi har an kai ƙarfe 8, ba laifi ba ne ga rana ta fito. Ta fito ma ba za ta tarar da kai. Ba za ta tarar da kai kana da falaba ko kana da wani sauran. Yanzu ka tara sallah asuba ka kai mutane gab da fitowar rana, ai kana salma wani zai ce liman saura abin da baki, saura abin break. Ma'ana lokaci ya sai kuma a yi kuma daga abin break. Allah ya kiyaye. Subhanallah. Allah ya samu dace. Mutanen mu ne yanzu kasa da biyu ne gaskiya, ba sa son takura ko ƴan kaɗan. In dai kaga mutane suna hoshin masallaci, To ba a doguwar sallah. Ana idan da sallah nan da nan da an yi kaza an yi nan da nan za ga kowa yana roshin, ana kabba kabba, kowa Allah Allah yake. To za a yi haka ba don mutane su zo ba, don hakan shi ne daidai, saboda an ce a kalli maslahar mutane, ko su zo ko kar su zo wani abu ne nasu na daban, amma dai za a iya kallon maslaha cewa a kamfafa, saboda kar ka je kuma ka cuci mutum ya zo ya imanin sai rauni. Ka zo kana masa doguwar sallah, ana cikin sallah ma ya manta da wani kushu'i da wani komawa ga Allah, kawai yana ta cewa wannan mugun limam dan ya san shi kaza kaza, a haka zai idan da sallah. Akwai lokacin da wani ya zo ya taɓa samu na yake gaya mun cewa wane ne mana doguwar sallah, shi dan yana da kuɗi, an gaya masa kowa ma kuɗin ne da shi, ba mu da kuɗi, ya zo ya ta kaɗa abin da yake kalla, kai kuɗi ka cika a aljihunka, saboda haka shi yasa an ka fara sallah ma baka gajiya. Shi ba shi da kuɗi, kai maza ka idan ya fara tunani, yana karanta wasiƙunsa na jaki. Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Saboda haka yana da kyau liman ya rinka kallon zuruf na mutane. Akwai ruwaya da ake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tada sallah. Annabi ne ma yake faɗa da bakinsa, ya ce na yi niyyar zan yi sallah mai tsawo, to amma sai na ji wata baiwa Allah ta zo da ɗa yaro ƙarami cikin masallaci, sai na jiyo kukan yaron, sai Annabi ya ce sai na rage tsayin sallah, na yi ta gajeriya. Kaga ashe kenan da a ce za a fara sallah irin lokacin zafi ɗin nan ɗin sai nefa ta ɗauki. To yana da kyau liman ya rage tsawon sallar da ya niyyar yi saboda ya afafa wa mutane. Kai ya zama ya tsaya ya ce duk inda ya tsara haka zai yi ta, yana dogon karatu, sauro fuf yana cizon mutane, ga zafi, mutum ba damar firfita, ba daidai ba ne. A kalli zuruf na mutane. A daidai wannan lokacin ya halatta aya ɗaya, aya biyu kana karanta, sai kai maza ka yi ruku'u, ka ɗan rarrage abubuwan don a samu a yi salama da wuri. Ina fata an gane karatu. Haka wani Allah da za a ce ana tuhajji, shi ma kawai ne ba ta katse nan, ga mata can, maza can, kaza, haka mutane bar ya halatta liman ya rage karatunsa. Kana tashi raka biyu ko sai karanta suratul Ikhlas, sai a zo a yi salama a yi kaza, an ka tashi sai a haɗu a raka'a ta gaba, ka biya bashi, ka zo ka cinye karatu, sai ka haɗa su gaba ɗaya. Ina fata an gane. Amma malamai suke cewa wannan duban da aka ce liman yayi da maslahar mamu a cikin sallah ce ta wajibi, amma sallar nafila za a yi ta daidai yadda ya kamata a yi. In kana da iko ka yi, in ba ka da iko ka tafi. Na fata an gane. Kada Ramadana ya zo a fara doguwar sallah ka ce ai an ce a kan ba an ce a wannan nafila ce. In an ga dama izu 10 10, in an ga dama izu 20 20, in an ga dama izu ɗaya ɗaya, in an ga dama izu biyu biyu, daidai da maslaha yadda zai ba da dama mutane su yi ibada su koma ga Allah, haka ya kamata a tsara. Farkon sallar tarawih, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alwala, yana yin sallah a cikin masallaci, kawai sai wani sahabi ya zo ya jure da shi, ya fara karatu, ya ce ya fara daga suratul Baqara, ya ji ana tazara da karatu, ya ce to ina tunanin sai ya yi aya 100 sannan zai yi ruku. Ya ce na zo na ji an yi aya 100 an huce. Ya ce to ina jin aya 200 zai karanta ya yi ruku. Ya ce na zo na ji aya 200 ma an huce. Ya ce ina tunanin da ya gama suratul Baqara zai yi ruku. Ya gama suratul Baqara aka shiga Ali Imran. Ya ce to ko sai an gama Ali, sai da aka je cikin Nisa'i wajen izu 10 sannan aka yi ruku. Ya ce da ba dan kan ku da lada na ba sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da tserewa zai. Ya ce lokacin da aka idar da sallar, kawai iya lokacin cin suhur ne ya rage. Haka suka yi tarawih, lokacin cin suhur aka rage. Amma saboda san alkhairi da san ibada na sahabbai, washe gari sai ya nemi abokansa ya gayyato, ta jiya mun yi wata sallah mai daɗi da Annabi, ku zo mu je masallaci. Haka washe gari suka zo, Annabi ya ƙara tada irin wannan sallar, suka ƙara bin sa. Rana ta uku kowa ya ƙara zuwa ya gayyato abokinsa, masallaci ya cika. Mutane kan Annabi ya fito ma kowa ya alwala an je ne har an fara ma'ana irin lokaci ɗin nan yayi. Sai Annabi ya ki fitowa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na ki fitowa ne saboda kar a wajabta muku ku je ku kasa yi. Sai Annabi ya daina limancin tarawih gaba ɗaya. Ya ce kowa ya zo ya yi iya daidai yadda zai iya ya tafi gida.
In na ci gaba da yi, an saukar da aya an ce yanzu sallar tarawih ta Ramadana wajibi ce, ku kasa, ƙarshe kuma ku koma cikin matsala. Ina fata an gane karatu. Kun ga ashe kenan ita sallar nafila ya halatta mutum ya yi ta iya tsawon ne, iya daidai yadda yake so. Ina fata an gane. Haka ita ma kuma sallar tarawih sai a kalli maslaha mutane, ka a haramta wa mutane alkhairin gaba ɗaya, a yi yadda kowa zai kasa, a yi ɗan daidai daidai yadda mai ɗan rauni rauni da mai ɗan kaza shi ma zai iya share ka ya zo a haɗu a yi da shi. Inda shi ɗayan biyu ne, ko dai ka yi riko da siffa ta sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ka yi riko da adadi na sallar Annabi, wanda ka riƙa ya yi. Sannan kuma ya zama kayi kushu'i ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane, saboda ita tana da falala. In mun zo magana akan to Allah za mu tattauna. Duk wanda ya tsaya a masallacin sallar tarawih daga raka'a farko har aka je raka'a ta ƙarshe bai fita ba, to in ya idan za a rubuta masa ladan kamar ya raya ne daren ne gaba ɗaya, kamar ya yi tsayuwar daren gaba ɗaya bai bacci ba, haka za a rubuta man ladan. Kun ga kenan ladan yana da yawa. Hadisi na gaba, ana Abdullahi bin Yazid, shi ma karanta. Wa ana Abi Huraira radiyallahu anhu. Na sai da mutum zai faɗa. Abi Mas'ud al-Ansari. Ina hadisin Abu Huraira?
Mun karanta.
To, guda biyar. Idza salla ahadukum bin nasi. Na wa ana abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu qala: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني لأتأخر عن الصلاة الصبح من أجل فلان مما يطيل بنا. قال: فما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم غضب في موعظة قط أشد مما غضب يومئذ. فقال: يا أيها الناس، وإن منكم لمنفرين، أيكم أما الناس فليوجز، فإن من ورائه الكبير والصغير وذا الحاجة. متفق عليه. Wani hadisin na Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu kana yake cewa: ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, yake cewa: inni la ata'akkaru an salati subhi, ya ce ni ba na son fitowa sallah asuba da wuri sai an fara an yi nisa, min ajali fulani, saboda wani, mimma yu'ilu bina, saboda yana dogon karatu, shi yasa ni ba na fitowa sai ya ɗan da yawa, an jira ka ta ƙarshe an kusa ruku sai in fito kokko nan da nan sai in samu sai in ciko ɗaya. Qal, yake cewa: fa ma ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ghadiba fi maw'izatin qat. Mai ruwaya ya ce ban taɓa ganin Annabi yayi wani wa'azi da faɗa kamar yadda ya fishi a daidai wannan lokacin da ya ce min ma gadiba yau ma idin, kamar yadda ya fishi a wannan ranar. Faƙal, sai Annabi ya tara mutane ya ce: ayyuhan nas, ya ku mutane, wa inna minkum la munaffiri, hakika a cikin ku akwai masu koran mutane daga addini. Ayyukum amman nas, duk wanda zai yi wa mutane limanci a cikin ku, falyujiz, ya taƙaita musu. Fa inna min wara'i kabir, a bayansa akwai mutum babba mai dogon shekaru wanda ƙafafunsa sun yi rauni. Wasagir, akwai ƙaramin yaro wanda shi kayan ɗinsa ma gaira muhaddad, ba dole ba ne ya iya jure ainihin tsewa. Wazal haja, akwai wanda yake mabukaci, zai je yayi kaza ko zai je yayi kaza da sauransu. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Kun ga ƙarar wani aka kawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi mai ƙara yake cewa limamin su ne na sallah ya kasance yana doguwar sallah, to wannan dalilin yasa baya fitowa sallar asuba, yana jinkiri sai sallah ta tafi sannan ya fito ya. To a daidai lokacin sai Annabi yau limamin faɗa. Kun ga me yake nuna? Yana nuna in za ka yi wa mutane sallah ka duba maslahar, ka kaffafa musu, kakkata musu dogon karatu. Ina fata an gane. Yanzu za mu sallah asuba, shafi ɗaya, shafi biyu ya isa yi sallah asuba. Ka yi yawa kai shafi dan daidai daidai, shafi ɗaya ya isa a yi ruku'u, a dago, a idar da sauransu. Na fata an gane.
Amma kaga yanzu ka zo sallar asuba ka ɗauko Suratul Baqara, ai kafin ka je aka ta kuma kuna rabu masallaci su yi salama. Na fata gani da yawa su yi salama, sun ce ya halatta, inna dina yusr, sai su salama su je gida su sallar asuba. Suna waye gari su ci wani ne koro kaza kaza da sauransu. Na fata gani. Sai haka yana da kyau mutum ya duba ainihin maslahar mutane. Haka al'ada ta Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, daga wani abu ya faru sai ya tara mutane, ayyuhan nas, ku zo, mai isawa ne kaza, mai isa ne ciwo mutane faɗa saboda a gyara, a zauna lafiya, kada wani ya cutar da wani, kada ka rinka yin abin da wani zai rinka ganin ka yana jin ba daɗi. Don shi musulunci haɗin kai yake so, ba raba kai ba. Sallah haɗa kai take, ba raba kai take yi ba. Ina fata an gane. Saboda kar ka rinka yin abu da gayya, kana yi kaza, duk ba za ga muna samu a cikin limamai. Wani limamin da gayya zai zo ya ta yi, ya ta yi, saboda ya san mamu ra'ayinsu baya yi, shi kuma sai ya ce ai tun da shi ne liman dole sai dai ku bi na ainihi na yi tazara da karatu da sauransu. Haka su ma wasu mamu da gayya za su zo su yi wa liman zunɗe, ana ɗan farfaɗa masa wasu maganganu haka kaza da sauransu don a cutar da shi. Wannan baya daga cikin koyarwa ta musulunci. Shi musulunci maslaha yake so. Shi liman ya zauna da mamu lafiya, su ma mamu su zauna da liman lafiya. Fata dai Allah ya karɓi sallar da za a yi. Shi ne babban abin da mutum zai roƙa. Allah ya sa sallar da muka yi ta zama karɓaɓɓiya. In Allah ya karɓa shi kenan duk wata matsala ta. Amma ko gajeriya aka yi Allah bai karɓa ba, akwai matsala. Na fata an gane. Uwa uba a ce doguwar aka yi kuma bata karɓu ba. Kaga matsalar ta ci, an daɗe an sha wahala, kuma Allah ya kiyaye sallar ba ta samu ainihin karɓuwa ba. Saboda haka kawai abin da mutum zai nema, ya nemi Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa masa. Su mamu su yi kyakkyawan biyayya, shi kuma imam ya yi kyakkyawan jagoranci. An samu matsala a zauna a tattauna. Kai, amma muna ganin sallar nan da ake yi kamar tana ɗan yin tsawo, anya kwa liman ba za a ɗan rage mana ba? Shi kuma liman sai ya karɓa. Kai ce tana tsawo, to bari a kuma kusan mai za ku gani kar haka ya faɗa, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Sai ya karɓa, sai ya ji, a to ai ni ne tunanin cewa ma ina raga, to Allah ya da za a ƙara ragewa. Shi kenan sai a zauna lafiya. Na fata an gane karatu. Yawwa, amma wannan kuma ba dama bace ta mutum zai zo zai sallah ya rinka yin kwakwafan kuciya. Dole a yi komai daidai, dole a yi komai daidai. Da yawa musamman yan godin za ka ga mutum ya zo sallar tarawihi ya ce yau da har mata zan yi. Mutum ya zo sallar tarawihi wai zai raka'a 11, raka'a kaza. Duk raka'a bayan ya gama suratul Fatiha, mudahammatan, Allahu akbar. Duk raka'a ya gama suratul Fatiha, mudahammatan, ya abin da zai riƙa karanta. Kaga in sai a gaya masa ai sallar ba dole ba ce, ba wajibi ba ce, za ka iya hakura ma baka yi ba, wanda zai kama ka ko sun mana za. Mutum ya ce ai aya ɗaya ma ta yi, saboda haka ni da summa nazar kawai zan rinka yi. Yana gama karatun suratul Fatiha ya ce summa nazar, Allahu akbar. Sai ya tafi da sauransu. Kaga wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Allah ya samu dace. Wannan shine hadisi na ƙarshe kuma a cikin wannan babu ko? To babi na gaba shine babin da yake magana akan siffa ta sallah ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana za a koya mana kaifiya na sallah ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka da Allah sai a tsaya a sa ido akan wannan babu. Duk abin da ka ji ya zo na siffa ta sallah ta Annabi ka riƙe shi, kai ma ka rinka gabatarwa a cikin ainihin sallah. Irin wannan babu malamai suka rubuta masa littattafai da yawa. Za ka ji an ce sifatu salatin nabi min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Siffar sallar Annabi tun daga kabbara har zuwa salama kamar kana ganin sa. Kuma ba inda za ka koyo sallah ta amsa sunanta sallah ba sai a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi Allah ya kirawo ya ba wa sallah, shi aka turo mala'ika ya koyawa, shi kuma ya zo ya koya wa mutane. Daga duk wanda za ka koya a gurinsa, in dai ba a gun Annabi ya koya ba, to ya zama gudu. Sallah ka ba za ta karɓu ba, Allah ba zai karɓe ta ba. Dole ka koya a gurin wanda ya koya a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayanin sallar Annabi, hadisai sun zo da yawa sun yi bayani dalla dalla, ga yadda yake kaza, ga yadda yake kaza, ga yadda yake kaza, komai sun zo da abubuwa kala kala. Duk wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba to yana sani da gangan yake sani. Amma duk wanda ya tsaya ya karanta, lalle zai koya kuma zai fahimci abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin sallah. Na gani kuma rana ita yau insha Allah za mu shiga cikin babu. Allah ya ba mu ikon fahimta da kuma aikata abin da yake ciki. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an Illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai tambaya?